Ainihin abin da gwamna ya ware kuma ya yarda a kashe dangane da harkar ciyarwar azumi a wannan jiha tamu shine biliyan 1 da miliyan 190 da dubu ɗari bakwai da ga manema labarai dangane da ciyarwar azumi ta watan Ramadana daga bakin mai magana da yawun gwamnan jihar Kano, Sanusi Bature Dawakin Tofa, ranar Lahadi 24 ga watan Maris shekara ta 2024. 'Yan uwa 'yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yana da matuƙar muhimmanci mu yi wa al'ummar jihar Kano bayani dangane da abubuwan da ke faruwa da suka shafi wannan aikin alkhairi da mai girma gwamna ya fara na ciyar da marasa ƙarfi a watan Ramadana kamar yadda ake gani a gurare daban-daban, wanda ya fara tun daga satin farko na wannan wata mai alfarma da muke ciki. Da farko dai muna son mu yi bayani yadda mutane su fahimci cewa zargin da ake ko kuma bayanin da ya fito na cewa an samu ko ana ciyar da mutane akan kuɗi zambar biliyan 6 ba daidai ba ne, kamar yadda kafafen yaɗa labarai daban-daban suka rawaito. Ainihin abin da gwamna ya ware kuma ya yarda a kashe dangane da harkar ciyarwar azumi a wannan jiha tamu shine zambar kuɗi naira biliyan 1 da miliyan 190 da dubu ɗari bakwai da casa'in. Wannan shine kuɗin da mai girma gwamna ya sahalewa kwamiti su kashe domin ciyarwa a gurare kusan 100 da ke ƙananan hukumomi takwas na cikin ƙwaryar birnin Kano. Wannan gurare kusan 100, kowane guri ana sa ran aƙalla mutum 1000 su ci abinci a kowace rana daga nan har ya zuwa ƙarshen wannan wata na Ramadana. Wannan shiri an yi shi ne ba don kuma ba domin tallafawa marasa ƙarfi, musamman nakasassu da kuma masu buƙata ta musamman kai da kuma marayu da almajirai da sauran mutane da marayu da sauran mutane waɗanda za su iya amfana wanda ba za su iya ci da kansu a daidai wannan wata mai alfarma ba. Kamar yadda kowa ya sani, bayan fara gabatar da wannan aiki, mai girma gwamna da kansa ya kai ziyarar bazata ɗaya daga cikin cibiyoyin da ake gudanar da wannan aiki a unguwar Gidan Maza da ke cikin ƙaramar hukumar Birni, wanda kuma ya gane wa idonsa irin yadda ake gabatar da aikin ba bisa ƙa'ida ba, ba kamar yadda ya sahale a gabatar da shi ba. Wannan ya sa mai girma gwamna shi da kansa ya kirawo taron gaggawa na wannan kwamiti domin tattauna batun yadda za a magance dukkanin wani abu da ya saɓa wa umarnin da ya bayar domin ciyar da mutane. A bisa haka mai girma gwamna ya umarci kwamitin da su zo gabansa su yi mai bayani kuma a tattauna batun yadda za a kawo mafita domin samar da abinci mai inganci wanda zai amfanar da mutanen da aka shirya shirin don su, wanda daga nan zuwa awa 24 za a fito da sabon jadawalin yadda wannan shiri zai ci gaba da kasancewa a wannan jiha tamu mai albarka. Bayan haka ya zama wajibi mu yi wa al'umma jawabi irin tallafi da gudunmawa da aka samu daga mutane masu tallafawa al'umma daban-daban, masu hannu da shuni, kamar yadda mai girma gwamna ya yi kira a gare su. Ya zuwa yanzu jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ta karɓi buhun shinkafa 120,000 wanda har an fara raba shi a yankunan ƙananan hukumomi 44 na wannan jiha. Baya ga nan, mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aiko da jihar Kano buhun shinkafa ko kuma in ce tirela ta shinkafa mai ɗauke da buhu 1,200 wanda ake kira 25 kg, tirela ɗaya ɗaya har guda 100 ta shinkafa. Ya kuma aiko da tirela ta dawa 44, ya aiko da tirela ta gero 14, ya aiko da tirela ta masara 41 wannan jiha, wanda an riga an karɓi kaso 90 cikin 100 na waɗannan kaya, kuma za a fara raba su ga ƙananan hukumomi 44 a wannan sati da muke ciki. Duk da irin waɗannan gudunmawa da aka samu daga mutane daban-daban da kuma ciyarwar azumi da mai girma gwamna ya sahale a yi wadda ake ƙoƙarin gyarawa domin ta ɗau saiti kamar yadda aka tsara ta. Mai girma gwamna ya haɗa kai da ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano inda suka ƙara sayo Buhunhunan shinkafa wanda ya kai adadin tirela 132 na buhunhunan shinkafa kg 25 biyar, wanda shi ma za a raba shi a yankunan ƙananan hukumomi 44. Ba ma yankunan ƙananan hukumomi ba, za a raba shi a mazaɓu 484 da ke yankunan ƙananan hukumomi 44 na wannan jiha tamu mai albarka.